Farashin buhun masara mai cin tiya 40 ya koma Naira 14,500 a kasuwar Ɗandume, jihar Katsina. A yayin da ake sayar da shi kan kuɗi Naira 18,000 a kasuwar Matweb International Market da ke Legas. Sai dai kuma Naira 15,000 ake sayar da masarar a kasuwar Giwa, jihar Kaduna. A Damagaram, jamhuriyar Nijar kuwa, ana sai da buhun masarar a Naira 24,000. Kasuwar Dawanau, Kano, Najeriya, buhun masarar na kamawa Naira 15,000. Sai kasuwar Mai Aduwa, jihar Katsina, ake sayar da shi Naira 15,500. A ɓangaren shinkafar Hausa kuwa, ana sayar da buhunta mai cin tiya 40 a kasuwar Giwa kan kuɗi Naira 36,000. A kasuwar Ɗandume, buhun shinkafar ya kai Naira 37,000. Sai kasuwar Dawanau, jihar Kano, ake sayar da buhun shinkafar Hausa mai cin tiya 40 kan kuɗi Naira 40,000. Shinkafar waje kuwa, buhunta mai nauyin kilo 50 ya kai Naira 25,000 a kasuwar Matweb International Market Lagos. A kasuwar Ɗandume, 26,500, Dawanau jihar Kano, Naira 25,000, Mai Aduwa jihar Katsina, Naira 21,000, Damagaram Nijar kuma akan Naira 20,700. Buhun gero mai cin tiya 40 yana kamawa Naira 15,000 a kasuwar Dawanau, a yayin da ake sayar da shi akan kuɗi Naira 18,500 a Damagaram, jamhuriyar Nijar. 20,000 buhun gero a kasuwar Matweb International Lagos. Sai kasuwar Mai Aduwa da Giwa da Ɗandume, geron yake 16,000. Labari na musamman ga masu alala da ƙosai. Buhun farin wake mai cin tiya 40 ana sayar da shi Naira 22,000 a kasuwar Mai Aduwa, jihar Katsina. Kasuwar Giwa, jihar Kaduna kuwa ana sayar da shi Naira 23,000. Sai kasuwar Ma 12 Lagos ake sayar da buhun farin waken Naira 34,000. A Dawanau, jihar Kano kuma buhun farin waken ya kai 27,000.